Turƙashi karon farko jawabin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi kan halin da ake ciki a Najeriya da ma Nijar ya girgiza hankulan mutane da dama, sannan kuma ya ɗau hankalin duniya. Jawabin dai wanda ya kasance karon farko da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi shi tun bayan da za a iya aka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da kuma yadda Najeriya aka shiga halin ha'ula'i da kuma talauci da fatara da yunwa. Sanusi Lamiɗo Sunusin da tsohon wato gwamnan babban bankin Najeriya CBN a wasu lokuta a shekarun baya kafin dai samun wato muƙamin sarauta, wacce kuma sarautar daga baya zuwan Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya cire shi. Yanzu haka dai za a iya cewa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya magantu dangane da halin da Najeriya ke ciki da ma Nijar, sai dai kuma kalaman na Sunusi Lamiɗo Sunusi sun janyo cece-kuce da dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Ku yi share kuma ku tafka muhawara akan wannan labarai da rahotanni da kuma al'amuran da suke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da kalaman Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, tsohon sarkin jihar Kano, wanda za a iya cewa yanzu haka kuma yake kasancewa shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya. Sunusi Lamiɗo Sunusin ya bayyana halin da ake ciki da cewa matuƙar dai shugabannin Najeriya suka ci gaba da kamun ludayi a haka, wahalar da za a shiga a nan gaba ta fi ma wacce 'yan Najeriya ke ciki a yanzu. Sunusin kuma ya bayyana cewa shirin da aka ji yayi, mutane da dama ne ke ganin cewa ana cikin matsin rayuwa, amma ya kasa cewa komai a Najeriya. A cewar Sunusi Lamiɗo Sunusin, hakan ta faru ne sakamakon ana ɗaukarsa kamar adawa ko kuma nuna siyasa da yake. Ya ce wannan shine babban dalilin da yasa suka yi shiru suka zirawa waɗannan 'yan siyasa ido. Sai dai a yanzu ya zama dole, duba da halin da al'umma ke ciki da kuma kiraye-kirayen da ake musu kansu tsoma baki kuma su ba gwamnati shawara. Yanzu haka dai wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya taɓa ganawa ta musamman da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, musamman ma lokacin da ya ziyarci ƙasar Nijar domin dai sasanci ko kuma shiga tsakani wato tsakanin sojojin Nijar ɗin da kuma wato gwamnatin farar hula ta Nijar ɗin. Yanzu haka dai hankula sun karkata game da bayanan da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin ya yi, wanda ake ganin bayanai ne masu matuƙar inganci da ya kamata a ce gwamnatoci sun dukufa wajen nemo irin su Sunusi Lamiɗo Sunusi domin su ba su dama, musamman ma a danganan wato ba da shawarwari akan wato tattalin arziki da kuma harakar kuɗaɗe, kamar yadda za a iya cewa.